Sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba Fitilar Rayuwa ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Shiri ne wadda fadar gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ta ɗauki nauyin kawo muku, wadda yake zuwa muku a duk ranakun Litinin da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe. Maimaici ya zo muku ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11 na dare, sai kuma ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe. Shi ma maimaicin ya biyo baya ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa 9:30 na dare. A shirin namu na yau,
A ƙarshen zango na 2018 wajen Disamba kenan, gwamnati ne ta ba da aiki guda 18 wanda ainihin kilomita 260 ta ba da su kan kuɗi 22 biliyan, biliyan 22.
Gaskiya al'amari muna shan wahala sosai kafin lokacin amana titi. Dan wani lokacin kaga yanzu buhu biyu ya ɗauka, amma da gaskiya buhu ɗaya ke ɗauka sakamakon ba hanya. Dan wani lokacin ma ko kana son ka kai shinkafa ta kama sai dai ka haƙura sakamakon ba hanya yanzu da. Amma yanzu gaskiya cikin iko Allah zai ka ɗora babur buhu uku ma yanzu ba da ruwa ko ana ruwa za ka tafi da kayanka.
Waɗannan da ma wasu duk a cikin shirin na wannan rana. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa ta cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa. Idan dai ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun kawo muku hirarmu da kwamishinan ruwa na jihar Jigawa Alhaji Ibrahim Garba Hannun Giwa, inda ya hakaito mana wasu daga cikin kalubalen da suke fuskanta wajen aikin samar da ruwan sha a wannan jiha ta Jigawa. A yau za mu kawo muku karashen tattaunawar inda ya ci gaba da cewa.
Babbar matsalar gidan ruwa yanzu shine ma'aikata. Domin in ka zo a gidan ruwan kansa da tsangayoyi na aikin ruwan kamar irin su stowa, ruwasa da water board da nan ministry, waɗanda za su yi ritaya manyan masanan aikin ruwa ne, ciki har da tsohon MD na gidan ruwa, da kuma mutane da muka fi dogara da su wajen aikin. Ban sani ba, watakila mu yi magana da gwamnati ko muna magana da gwamnati ta yaya za a yi da wannan matsala. Kuma an daɗe ba ɗau ma'aikata ba saboda matsatsi na kuɗi a kowace jiha. Wasu jihohin ma gwamnoni da 'yan siyasa su ba sa iya biyan albashi. Mu ma nan muna ta ƙoƙari a done can a cike nan ba a taɓa samun matsalar biyan albashi ba, amma dai dole a samu cikas wajen ɗaukan sabon ma'aikaci, domin kana da yadda za ka yi da tsohon ma'aikaci ka ƙara lodi, watakila kuma sai abin a kasa. Amma duk da haka muna nan muna tattauna da mai girma gwamna wajen ɗaukan ko dai sabbin ma'aikata ko kuma riƙe tsaffin a matsayin contract, domin wannan zai taimaka sosai. Abu na biyu, babban inda muka fi matsala ma shine ma'aikata masu harraka injina, operators kenan. Akalla muna da tashoshin da suka kai 100 da kusan 30 da wani abu wanda ba su da irin wayannan operators ko masu gadi, sai dai mutanen da suka sa kansu ake ba su dan allowance ɗin da bai wuce 5,000 ba. 5,000 ai kaga mutum ba zai ajiye aikinsa na neman kuɗi ko kasuwa ko noma kawai ya tsaya ya zuba inji, ya yi wa inji zuru, ba abin da zai samu. Saboda haka aikin su ya zama ragagge ne, dole za su je neman arziki. To muke neman ɗaukan sabbin ma'aikata da za su wakilci waɗannan kuma a horar da su. Amma wannan ma mun yi magana da mai girma gwamna, ya haɗa mu da ɓangaren ofis a shugaban ma'aikata, head of service, kuma yanzu haka ana rerowa ko an rero ma'aikatan waɗannan mutum 130 da wani abu daga ma'aikatan ƙananan hukumomi wanda suke a zaune ba aikin suke. Wannan tsarin muke da mu horar da su mu tura su gurin ayyuka. Kuma watakila in tattalin arziki ya faɗaɗa a duniya da Najeriya da kuma jihar Jigawa, na san za a ɗauki ma'aikata a matsayin jiha da ma'aikatan ruwa da sauran ma'aikatu da kuma mutane masu kula da injina da tsari na tashoshin ruwa insha Allahu. Amma dai wannan matsala ce.
To Allah ya bada ikon yin hakan, mai girma kwamishina. Ko a ƙarshe kana da wani albishir da za ka yi wa mutanen jihar Jigawa ko kira?
To albishiri na dai shine faɗaɗa ayyuka da ake na ruwa fiye da shekarun baya. Domin zuwan mu da mai girma gwamnan mun fahimci abu sabo a ma'aikata irin ta ruwa da sauran ma'aikatun da suke na yau da kullum kamar Ma'aikatar ilimi da ma'aikatar lafiya da sauran ma'aikatu da aiki ne na yau da kullum, in ka tsaya ya tsaya. In ka ɗauki ma'aikatu irin namu, inji ne za ka gyara yau, gobe zai iya tsayawa, za ka iya gyara shi kuma ya yi shekara da shekaru yana aiki, da sauran na'urorin ruwa. Don haka mun fahimci cewa aiki ne mai gudana. Da lokacin da mai girma gwamna ya zo, ai mun ɗauka da aka ware wannan kuɗi wajen miliyan 700 da wani abu aka gyara gidajen ruwa, mun ɗauka za a ji shiru. Sai mai girma gona da mu muka ji matsalar ana gyara wani yana tasowa, sai muka fahimci a gwamnatin ta baya ma matsalar ita ce ci gaba da ayyukan da ba a samu ba, musamman lokacin da aka zo kamfen, watakila shi ya kawo aka samu lalacewar abubuwan. Ita ma ta yi iyakar kokarinta. Sai muka fahimci ashe matsalar sai an ci gaba a yau da kullum, sa'an nan za ka samu, ba za ka ji shiru ba, amma za ka samu sauƙi. To wannan ta sa mai girma gwamna ya tattara hankalinsa mafi yawa akan harkar wannan ma'aikatu, musamman ma'aikatar ruwa. Kira ga mutane shine mutane su taya masa ido. Ba a yin gwani mutum ɗaya. Duk inda ka ji gwani to akwai mataimaka. Gwamnatin jihar Jigawa ba za ta zama gwana ba mutukar mutanen jihar Jigawa da suka zaɓo ta ba za su miƙa hannunsu a haɗu don a aiki ba, musamman waɗanda za su wakilci ko suke wakiltar mutanen jihar Jigawa, masu kuɗin da ake yin aikin, wanda suka zaɓo wanda yake aikin a matsayin gamna, ya zaɓo kuma wanda yake gani su taya shi aiki a matsayin kwamishin da sauran masu ba shawara, sai an ba su gudunmuwa daga 'yan ƙungiyoyi da mutanen gari. Mutanen gari su sa ido wajen yadda ake sace kaya, a daina sacewa, su kafa kansu a matsayin ƙungiya da za su sa ido. Watakila in wannan zai zo ya awa ɗaya ya koma ya barci, wannan ya zo ya yi, wannan abun zai kau. Abu na biyu shine 'yan ƙungiyoyi abin da suke yi su ci gaba ta wajen wayar da kan mutane da kafa ƙungiyoyi da nuna musu cewa kuɗin nasu ne, aikin nasu ne. In an tsaya a gyara kaɗai ba inda za a je, tsalle za a ta yi a buɗe. Yanzu wannan miliyoyin da aka kashe wajen 1 biliyan a tsawon shekara 2 na gyaran famfuna, watakila da an sa idan ba za ka kashe abin da ya wuce miliyan 200 ba, miliyan 800 sabon aiki. Da haka kira ga mutanen Jigawa shine mu haɗa hannu da mu da mutanen gari da ƙungiyoyi wajen aiki don ci gaban mutane. Kar a ce wai sai ma'aikata, kuɗin ba na gwamnati bane, nasu ne. In abin ya lalace, akalla tsawon lokacin da za a ɗauka ba a gyara ba, su za su sha wahala. Saboda haka a haɗu wajen samun nasarar ayyukan da ake yi na gwamnati, domin aikin jama'a ne, ba aikin gwamnati bane kawai.
Kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Jigawa kenan, Alhaji Ibrahim Garba Hannun Giwa, yayin wata doguwar tattaunawar da ya yi da 'yan jaridu a ofishinsa a kwanakin baya kan nasarorin gwamnatin mai girma Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ta samu a ɓangaren samar da ruwan sha a wannan jiha ta Jigawa. Wannan kenan.
Khadimul Islam gwamna na mun yarda da mai amana ne, Jigawa ta tsere sa'a yau domin gwamnan mu malam ne, gwamna Badaru uban gayya, shi mai ra'ayi a gyara ne, wa zai taɓa baba gwamna ne, sai dai in ɗan adawa ne, kai ba ma ɗan adawa ba, sai dai maki muraran ne. Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
Sardauna ubangidan Dubai ka gagara kayi ba kaka, kila za gani a ƙyale ka, mulkin mu yana hira abinka, motar da baka yi direba ba, ko mun shiga dole ma sauka. Kasan lamarin na Allah ne, shine kuma yayi maza ne, ba wai zane a fata ba, mulkin jama'a ya nuna ka. Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
Sardauna ka rinka hutawa duk da dai aikin amana ne, amma kuma na ga tsarinka ba ka tsayuwa bare zaune, daga nan sai can a aikinka, kuma a Jigawa shaida ne, ba mai kushewa aikinka, gwamnoni babu sa'arka, kake hutu ka sassaita, dan nan gaba ma muna son ka. Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
Jigawa muna ta madalla, gwamna Badaru a gaida ka.
To barkanmu da dawowa, kada dai a manta ana sauraron wannan shiri ne daga nan Sawaba Fitilar Rayuwa kan mita 104.9 zangon FM. Mai sauraro, ko ka san cewa wannan gwamnati ta mai girma Alhaji Badaru Abubakar ta aiwatar da wasu aikin hanyoyi guda 42 tun daga shigowarta a shekara ta 2015? A yanzu haka ta sake ba da wasu sabbi guda 18 a shekarar da ta gabata ta 2018, waɗanda a halin yanzu ana kan yin su. Ku biyo ni mu leƙa ma'aikatar ayyuka ta jihar Jigawa, Ofishin daraktan ayyuka da gidaje, Injiniya Gambo Shayibu Malam, don jin cikakken bayani kan hakan.
Gwamnatin nan da ta zo ta to sai ta gaji ayyuka wajen guda 42 wanda ta yi inheriting. 42 ɗin nan gaba ɗaya kilomita wajen 700 ne da 16 ta gaje su, wanda akwai kuɗi kuma wanda da biya ba wajen miliyan 57. Saboda haka a taƙaice, tun da yanzu wannan ayyuka barin fara magana a kansu akwai gwamnatin nan ga hanyoyin da ta bayar. A wayannan ayyuka da ta gada, ina tabbatar maka guda 42 da na gaya maka, ina gaya ma a yanzu guda ɗaya ne wanda bata kammala ba, shine wanda ya tashi daga Mai Gatari zuwa Galadi, wanda ta tashi daga Galadi zuwa Diginsa, wanda da Diginsa kuma zuwa Birniwa. Wato dama an raba aikin nan phase ne 1, 2, 3. So daga gwamnatin nan da ta zo ta gaji phase 1 ta kammala shi, ta ba da phase 2 ta kammala shi, to yanzu phase 3 shine kawai suna ne zaka yan kwangila suna nan gadan gadan sun kama shi suna yin sa. To insha Allah ina tabbatar maka a cikin wannan 42 da suka gada, wannan guda ɗaya ne kawai suna nan shi ma dab sun kusan cin nasarar kusan kammala shi. Saboda haka wannan kaga dole mu gode wa Ubangiji, kuma shi ma a gode wa ita gwamnatin nan. Kamar yadda nake faɗa a kullum, duk wanda ya zo zai mun tambaya, nakan cewa wato babban ci gaban ko cin nasarar gwamnatin nan shine ainihin da ta zo ta yadda ta rungumi irin ayyukan da ta gada, domin a gaskiya ba kowace gwamnati ne za ta zo ta samu aiki kuma ta gada har ta ce za ta kammala su ba. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin greatest achievement na wannan gwamnati. A kullum ina faɗa in dai na samu dama da za a yi min tambaya. A na biyu, wato bayan wannan 2015, a 2016 gwamnatin nan sai ta zo ta sake kiro wani ayyuka da kanta guda 20, wanda guda 20 ɗin nan kilomita 396, wanda ta ba da shi akan kuɗi wajen 20 biliyan, wanda ayyukan nan yawancinsu su ma suna nan gadan-gadan, kusan yawancinsu an gama su, wanda ta bar a 2016 kenan. A 2018, ainihin first quarter, daga January zuwa ainihin June, wato wata na tsakiyar shekara kenan, yawa 18, gwamnatin zai ta zo ta ba da aiki guda tara akan kilomita 149, wanda kudinsu 23 biliyan ta ba da su.
Biliyan 23.
Eh, to zaka a yanzu haka ina gaya maka su ma yawanci ayyukan nan da suna nan, waɗansu an gama su, waɗansu kuma ana dab da za a gama su. To a ƙarshen zango na 2018, wajen Disamba kenan, ita ma gwamnati ne ta ba da aiki guda 18, wanda ainihin kilomita 260 ta ba da su, wanda akan kuɗi 22 billion, that is biliyan 22. So conclusively, idan zaka hada zaka ga cewar wato gwamnatin nan da ayyukan da ta zo ta gada da kuma ainihin wanda ta bayar, kilomita 89 ta ba da su, wanda kuma total kilomita ɗinsu shine kilomita 1523, wanda kuɗi kuma gaba ɗaya shine ta ba da shi akan miliyan 122, ko kuma biliyan zance 122 da miliyan 179. So wannan shine kaga idan ka duba ainihin ayyukan nan da gwamnatin nan ta bayar. So a cikin su akwai waɗanda su regional road ne, hanya da ta tashi daga wani gari zuwa wani gari, ta tashi daga wani gari zuwa wani gari. Akwai kuma ainihin wanda aiki ne da ake na cikin garin township, akwai kuma aiki wanda ake sa na feeder road. Feeder road nan dai kaga kamar misali aiki ne na birji, shi ba ainihin standard aiki ba ne, amma dai an samu formation din wanda daga baya insha Allah gwamnati idan ta zo ta saurara kuma ta ga cewar akwai ci gaba da irin wayannan hanyoyi, to kuma za ta yi upgrading din su, wanda aka yi su daga birji za ka iya za a mai da su kwalta. Amma dai waɗannan su ne a taƙaice irin ayyukan da gwamnatin nan ta zo ta gada da kuma waɗanda ta bayar. Kaga na gaya maka zancen kilomita, na gaya maka zancen ainihin kuɗi, kuma na gaya maka gaba ɗaya a yadda ta ba da su. To wannan dai shine kusan abin da gwamnatin nan ta yi ko kuma take ci gaba akan hanya. Dan sai mu tafi kuma akan misali hanyoyin da ita ta gada. Yanzu misali zan iya kawo maka da hanyar da ta tashi daga Andaza zuwa Tsirma zuwa Aujara. Ina tabbatar ma gwamnatin na lokacin da ta gaji wannan aikin gaba ɗaya, ina ma nan only 5% ɗan kwangila yayi.
Kashi 5.
Kashi 5 kawai ɗan kwangila yayi. To amma gwamnatin ita ta zo ta gaji aikin kuma ta zo ta kammala shi, har ma ina tsammanin an yi kwamishinan ɗinsa. Zan iya kawo maka misali wanda ya tashi daga ainihin Roni zuwa Tuntuɓe, daga Tuntuɓe zuwa Gada, wanda shi ma gwamnatin can ce ta ba da shi. Aikin yayi ko 2% ne, aka zo aka samu rahin aka zai samu canjin gwamnati, gwamnatin nan ta zo ta bugi ƙirji ta karɓa aikin nan ta kammala shi. Misali akwai irin su Arawa Baturiya, wanda ta daga Baturiya ta tafi Abunabo, daga Abunabo ta tafi Guri. Ita ma wannan gwamnati, waccan gwamnatin ita ce ta ba da shi. Aka yi phase 1, to phase 2 da phase 3 ɗin nan gwamnatin nan ne ta rungumi wannan ayyuka ta kammala su.
To ino suna dai da yawa, bari kowane dan fafaɗo maka kaɗan kaɗan din, ba dole sai an faɗa duka ba. To kaga wa'annan su ne wa'anda gwamnati gada. So irin kuma wanda ainihin gwamnati ita ta ba da shi da kansu. Yanzu misali zan iya kawo maka ainihin ta tashi daga Dutse zuwa Madobi, daga Madobi zuwa Katanga zuwa Dangoli, wanda akwai kuma ta taso daga ainihin Madobi din kuma ta zo ta tafi ainihin Hamma Yayi, daga Hamma Yayi ta tafi ainihin Birnin Kudu. Wannan gwamnatin ita ce ta ƙirƙiro wannan aiki kuma ta ba da shi, kuma ina gaya ma 100% yana na an kammala shi. To kaga yana ɗaya daga cikin irin wanda gwamnatin nan ne ta bayar. Akwai kuma wanda ta tashi daga misali Balago, ita wannan wanda yanzu ake yin ta kenan. Ita ta tashi daga Balago ta tafi ainihin Duma-Dumin Kyaure, ta tafi Auno, wannan wanda ta fasa ainihin hanyar wato Kafin Hausa da Jahun da Kyawa. You know, mutane da yawa suna da sha'awar wannan hanya, don gaskiya kusan duk mutumin zai tafi yanzu daga Hadeja ko daga Kafin Hausa ko daga Kirika Sama ko daga Guri ko daga Birniwa zai zo shi Dutse, ina tabbatar ma ba sai ya bi ta Gujungu, ya bi ta Jahun, kawai daga ya zo Kafin Hausa ya biyo kawai hanyar da zai tafi wannan ainihin Balago, kawai shikenan daga ya faɗo ko sai gan shi a Balago ko sai gan shi a Kyawa. To kaga ina gaya ma an samu wani sauƙin tsayin hanya. Akwai kuma irin misali hanyoyi da aka ba da su wanda ta tashi daga Taura zuwa Garki, ita ma wannan gwamnatin ne ta ba da shi, ita ma tana nan yanzu gadan gadan, dan kwangila na nan ya kusan kammala shi. Akwai wanda ta tashi daga ainihin Kwanar Maiɗi a zuwa Dan Zomo zuwa Garki, ita ma kaga wannan gwamnatin ne ta ba da shi, tana nan dan kwangila sun ci gaba da aiki, suna nan sun kammala su.
Darakta, mun ji bayaninka. Menene kuke la'akari da shi wajen ba da irin waɗannan ayyukan hanyoyi wadda za su taimaka wajen inganta rayuwar al'umma?
A wato aikin hanya dai kowa ya riga san hanya, irin mahimmancinta, irin yadda ainihin take ƙara danƙon zumunci. Idan marasa lafiya za a ɗauke su daga ƙauyuka a kai su birane, a kai su asibiti. Wato hanya dai a gaskiya, ni a matsayina na injiniyan aikin hanya, kai wanda ake hanyar dan kai kafi ni sanin amfaninta insha Allah. Saboda haka kuma in ka ji ka samu jama'a, kowanne za su iya gaya maka a amfanin hanya. Kuma misali kowa ya bi hanyar, misali zan ƙara kawo misali da ita ainihin haɗin hanyar Hadeja zuwa guri ɗin nan, duk mutumin da yake bin wannan hanya ya san cewar wato hanya ce wanda akalla da kai wajen awa 10 daga Hadeja kafin ka je Guru, amma yanzu a wannan lokacin da muka je na ma a minti 40 muka je mu. So kaga kowa ya riga ya san amfanin hanya. Misali yanzu ka ɗauki jeji, yanzu misali hanyar da nake ma zancen daga Balago zuwa Auno ɗin nan, ina gaya ma da sai kai wajen awa 5, 6 ma baka ma je ainihin Duma-Dumin Kyaure ba, balle ka je ka Auno, balle ka je Kafin Hausa, ba ma abi. Amma a yanzu a cikin minti 30, 40 sai ka je ka. To kaga wannan suna irin muhimmancin ainihin hanya, guraren da da suke da wahalar a shiga, you know, amma yanzu farar ɗaya fuf kawai sai ka kaje ka. Alhamdulillah, mun gode wa Ubangiji. Wannan da yana ɗaya daga cikin irin abubuwan amfanin aikin hanya a rayuwa.
To mai girma darakta, shigowar wannan gwamnati ta gaji ayyuka kuma ta yi wasu, ta kirkiro da wasu. Wani zai yi mamakin lokacin da aka shigo an dan fuskanci matsi na tattalin arziki. Kowace hikima shi mai girma gwamna ya yi ya samu kuɗaɗen da ya kammala waɗannan ayyuka har ma ya kirkiro da wasu?
Wato shi ka san harkar rayuwa, kowane gwamnati takan zo da ita ainihin vision ɗin ga irin abubuwan da take so ta yi wa talakawa. Saboda haka shi gwamna da ya zo ya fuskanci cewar ayyukan hanyoyi ɗin nan an fara su kuma suna da mahimmanci, saboda haka sai ya tunanin ya ƙarasa su. Kuma al'umma inda za ka duba, a duk wani wanda zai zo ya nuna maka cewar a menene aka yi physically on the a ƙasa, hanya tana ɗaya daga cikin wanda daga mutum ya zo in dai ka je ka nuna mazaganta a ƙasa. Akwai abubuwan da ba za a ce ba a sa da muhimmanci ba, a ce ba a yi ba, amma dai hanya mu muna alfahari yana ɗaya daga cikin abubuwan da ko da masu bincike, kai ko da ma shugaban ƙasa misali idan ya zo, kai ko da wani bako za ka gayyata, hanyoyi suna ɗaya daga cikin wanda za ka je ka nuna musu su gani physically a ƙasa ga abin da aka yi wa talakawa, kuma da ga yadda gurin yake. Wato shi hikimar da muke ta yi, inda yanzu ɗauko maka ainihin fayil ɗinmu ko kuma hotuna, kowanne zan iya nuna maka hanya kafin a fara ta ga yadda gurin yake, ka ga irin dokar jeji ne, duhuwar jeji, amma yanzu da aka zo aka gama kuma gashi. Saboda haka sai ka ga abu wanda yanzu da wannan surnukukun jeji ne, yanzu aka fasa shi haka har aka zo aka yi hanya a nan. Ko ka je ka samu wani kogi, ga hinan gada ce, da kogin nan ba a bi, amma yanzu ga hinan an zo an yi gada, jama'a suna bi. So wannan dai wato ita dai gwamnati, wato gaskiya ya danganta ga ita gwamnati da kowanne abin da take da sha'awar za ta yi wa talakawa. Kuma talakawa ɗin nan dai yawanci za ka ga su ne suke zuwa suke faɗar abubuwan matsalolinsu ga gwamnati, ga 'yan majalisarsu. Mu kuma muna zaune a ofis, sai a kira mu a zo a ce to ga hanya daga guri kaza da kusa, mutane jama'a suna da buƙatar ta. So In dai aiki za ka yi wa talakawa misali, kuma su ainihin talakawa ɗin nan domin su ake yi, to a gaskiya kowace gwamnati zo da wahala daga cewa ba ta yi aikin hanya ba, domin aiki ne wanda dole za ka ji a jikinka cewar wannan aiki an yi shi ne domin al'umma.
Babban darakta, sannu da ƙoƙari. A shiri na gaba za mu kawo muku ƙarashin hirar tamu da shi. Kamar yadda na shaida muku a baya cewa gwamnatin nan ta mai girma Alhaji Badaru Abubakar ta ba da aikin sabbin wasu hanyoyi a shekara ta 2018, cikinsu har da aikin hanyar Gudicin zuwa Aguyaka da ke karamar hukumar Hadeja. Wakilinmu Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa ya ziyarci yankin, ga ra'ayoyin da ya tattaro mana na wasu jama'ar wannan yankin. Da farko ga na wasu mutanen garin Aguyaka.
Gani da wani bawan Allah da na iske a bakin shiga garin Aguyaka. Za mu so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum, ni ne Inusa Nuhu Aguyaka.
Malam Yunusa, ya kuka ji da wannan aikin titi da aka yi na samar da kwalta da ta zo har cikin garinku?
Alhamdulillah, mu dai ba abin da za mu iya cewa ga gwamnati sai dai mu mata godiya ga abubuwan da ya zo mana na ci gaba na alkhairi. Abin da muke nema da shi tun daɗewa Allah bai nufe mu da shi ba, yanzu a cikin wannan sabuwar gwamnati ta APC muka kai kokenmu ga abin da yake damu mu tun shekarun baya, ko in iya cewa tun kafin ma a haife mu, domin rashin lafiya ta same mu, damana ta yi ban mu da hanya, sai ana faman shan wahala a kai mara lafiya asibiti. To kuma yanzu Allah ya sa mun samu kanmu a cikin kyakkyawan muhalli domin samun kwalta da aka yi mana ita ta hanya ɓangaren Ibrahim Hassan Shatiman Hadeja.
Wace godiya za ka yi ga ita gwamnatin jihar Jigawa bisa samar da wani aiki ta yi?
Alhamdulillah, babbar godiya ta da zan yi ta ɓangaren samun titin nan da Allah ya nufe mu da shi. Za mu iya cewa mun gode, mun gode sosai 100% ga wannan gwamnati ta Muhammadu Abubakar Badaru Talamis a mai matsayin gwamnan Jigawa na yanzu. Har ma mu iya cewa idan da samun ci gaba mukami na Najeriya, muna goyon bayan za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu don kaɗa masa ƙuri'un samun wannan matsayi da yake nema gaba.
Sunana Ibrahim Abdullahi Zakar.
Wani ci gaba ne ita wannan hanya za a ce ta samar muku ku yankin ko kuma waɗanda kuke makwabtaka da wannan garin?
Alal hakika wannan yin kwalta da aka mana titin nan, mu muna yaba gwamnati 100% domin ta mana hanyar da ta fito da mu da kayayyakin mu na gona, wanda shine wahalar mu da muke ciki, kuma Allah ya taimaka gwamnati ta yi mana wannan abu. Fatan da za mu yi wa gwamnati, Allah za ta gama lafiya ta ƙara maimaita abin da ta yi mana a baya.
A wani hali ku mutanen wannan yanki ko kuma a waɗanda kuke makwataka da wannan wuri da aka yi kwalta kafin a samu wannan aiki?
A wannan lokaci a da baya mun sha walhalu da yawa, kuma duka waccan gwamnati ma mun yi ta roƙo a mana ba a mana ba, Allah ya kawo wannan gwamnati ta mana, sai dai mu yi wannan gwamnati fata alheri da fatan Allah ya saka wa wanda suka yi niyya alheri akan haka.
Sunana Muhammadu Inuwa daga Aguyaka.
Ya kuka ji da samar da wannan aiki da gwamnatin jihar Jigawa ta yi na titi?
Sam titi wannan da Allah ya ba mu shi aka mana ba ƙaramin farin ciki muka yi ba. Kuma mun ji daɗinsa 100%. Ci gaba da muka samu bashi da masaltuwa.
Ya kuke yi ta wajen fita zuwa asibiti ko cin kasuwa lokacin da babu wannan titi a wannan yanki?
Wallahi matsalar da muke samu ba karama ba ce, mummunar matsala ce, don in an yi ruwa ma in dai ko kasuwa za ka je dai ka fasa a lokacin, amma a yanzu ko ruwa ake yi kana cikin gari za ka taho gida.
Sunana Muhammad Nasiru da ke garin Aguyaka.
To Malam Nasiru, gashi na ga kai ma manomi ne kuma na ga riƙe kake da abin da kusan kaɗar shinkafa kai.
Gaskiya.
Kafin a samar da wannan titi da ya kuke idan kun yi noman shinkafa wajen shiga da shi kasuwa?
Gaskiya al'amari muna shan wahala sosai kafin lokacin amana titi. Don wani lokacin kaga yanzu buhu biyu ya ɗauka, amma da gaskiya buhu ɗaya ke ɗauka sakamakon ba hanya. Don wani lokacin ma ko kana son ka kai shinkafa ta kama sai dai ka haƙura sakamakon ba hanya yanzu da. Amma yanzu gaskiya cikin iko Allah zai ka ɗora babur buhu uku ma yanzu ba da ruwa ko ana ruwa za ka tafi da kayanka normal.
To ya kuka ji da wani aiki?
A mu gaskiya gwamnatin Badaru Abubakar gaskiya sai godiya, alhamdulillah. Da gaskiya mun ci wahala a baya sosai.
Kash, mai sauraro, lokaci ya cin mana, sai a tara a shiri na gaba don kawo muku ra'ayoyin wasu mutanen garin Gudicin tare da shi Abdullahi. Yanzu a madadin shi Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa wanda ya tallafa wa shirin da mai kula da shi shirin Abubakar Suleiman Dauda Zalikifl. Abdallah Dagu da na shirya na kuma gabatar nake muku fatar alkhairi, mu huta lafiya.